Ita ta san cewa kana son ta.
Haka ne. Amma kamun ta gane cewa ina santa, ku kuka fara gane ina santa. Amma menene fa'idar da matar da za ta je ta yi aure har in kamu da santa? So kuke har in je ciwon zuciya ya kama ni, ko kuma a'a in je in samu matsala. Ita fa yanzu idan ta je aurenta za ta yi ta zauna. Kun ga idan na yi haka, ai ban kyauta ba ma kenan a ce matar wani ta zo kuma tana tunanin wanda ba maharaminta ba.
Kuma gaskiya yin hakan ma ya haramta.
Don Allah ina neman ku alfarma, kar ku sake ku faɗa mata cewa ina son ta.
Ba ƙauye kake kusa da birni kuke, idan an rabu sai daga kewa ake. Ba ƙauye, ba ƙauye, ba ƙauye kake. Ba ƙauye, ba ƙauye.
To wai ina labaran ya shiga ne?
Kake.
Amma ai bai kamata ya tafiya bai faɗa min ba.
Ba ƙauye idan ya tafi bai lura ba, abin burka in har ba su samu ba.
Hawa! Hawa!
Baba.
Tunanin me kike yi kuma?
Babu komai.
Hawa kenan. Na gane. Tunanin gida kike yi. To kwana nawa ne ya rage? Kai. ‘Ya'yan zamani. Mu kan lokacin da aka yi mana aure, duk irin waɗannan abubuwan mu ba mu san shi ba.
Kin ga baba, duk fa ba wannan bane.
To ne wai yau ma ni kwata-kwata ma ban gama gilmowar labaran gidan nan ba.
Ni ma dai fa babu ban gan shi ba tun jiya da safe ban ga labaran ba. Don haka zan tafi gida in duba in gani in zan gan shi. Yanzu nan zan dawo.
Ba ƙauye kake kusa da birni kuke, idan an rabu sai daga kewa ake. Ba ƙauye, ba ƙauye.
Yarinya ta tafi.
Wai labaran me haka ne? Me yake damun ka ne haka? Wani irin abu ne wannan? Saboda Allah.
Kaka, idan ina kusantar ta, zan sake shiga cikin damuwa. Kin ga idan na nisance ta, damuwa ta za ta yi sauƙi.
To a lokacin da kake nisantar ta, ita kuma a lokacin take kusantar ka, don zuwan ta gidan nan fa ya kai so 5 tana neman ka. Ka fito, wannan abu da kake ba wayo bane. Ka fito ka gaya mata gaskiya kawai kana son ta.
Hauwa, daga ina haka?
Ai kai zan tambaya. Sannu ba. Ina yini baba?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Yana tambaya ta ba kya faɗa mai ina zuwa neman sa amma bai dawo ba.
Ta ai zancen da muke ciki kenan ma yanzu.
Malam, ina ka shiga ne tun jiya da safe baka faɗa min ba, faɗa min kuma zancen wace ce kuke?
Wallahi na je wajen wata innata ne kuma
Ba ka so ka gaya mata? To tunda ba ka so ka gaya mata ina nan, ni barin tashin baku guri sai ka gaya mata.
Ina jin ka. Ka faɗa min wace yarinya ce kuke magana a kanta.
Magana wata yarinya ce wadda nake so, amma ni na kasa faɗa mata. Dole ‘yar uwar inna ita za ta iya faɗa mata, domin ko abin ya dame ni.
A ina take?
A nan take.
To amma baka taɓa faɗa min ba?
Ai bata ma san ina son ta ba, amma yanzu na faɗa mata.
To wace irin amsa ta baka?
Tana jin tausayi na, amma me kika ɗauka?
Bai zama in ina jin tausayin ka ina son ka ba kenan. Kawai in ina son ka in fito in faɗa maka, ka gane? Akwai wayanda nake jin tausayin su, amma ba haka yake nuna ina son su ba. Ba fa ina cewa ba ta son ka bane, amma yana yiwuwa a gurin ta tausayin shine su. Ko kuma wani mabuɗi na shigar su, ka gane?
Ko da a gurinta hakan ba so bane, aikin gama ba na amsa, domin ko aikin gama ya riga ya gama. Kuma ni na fahimta.
Labaran din ne ya gaya miki haka?
Ƙwarai kuwa.
To ni dai gaskiya ban san labaran yana da budurwa ba, amma ban sani ba ko ya ɓoye min.
Ai tun da kika ji ya gaya min haka, da gaske yake, dan labaran bai taɓa min ƙarya ba.
Lalle kam.
Na kutuna. Ba shakka Labaran zai suta.
Ita wa?
Ita wannan budurwar mana.
Oh, kin tuna kenan.
Ƙwarai kuwa. Babu shakka. Na tuna yarinyar nan.
Lallai tabbas kowace ce ta yi dacen miji. Baba, gashi lokaci yayi hali. To baba, na gode, sai kin zo.
Ba to dan Allah.
Labaran, da da ni da kai ba mu san juna ba. Amma sai gashi zuciyoyinmu suna kokawa saboda za mu rabu. Me yasa? Shakuwa. Babu shakka Labaran, ji nake kamar na fasa wannan tafiya. To amma hakan ba zai yi ba.
Ban yi zaton haka ba, amma yanzu ƙunar da take zuciyata ta fi garwashi zafi.
Ka daina kuka. Ni da kai ba rabuwa muka yi ba, domin kai ɗan uwana ne. A wani jigo ko kuma ɓarin cikina. Ko da a ce na yi aure ne, dole ne ka zo inda nake. Akwai wani abu da ka ɓoye min a cikin zuciyarka. Zuciyata ta faɗa min. Menene wannan? Ka faɗa min. Ka gaya min mana.
Hauwa, tabbas akwai abin da na ɓoye a cikin zuciyata. Tabbas akwai abu. Hauwa, kina da matsayi a guri.
Ya ƙawata kulawa na ƙauye na baro ta tare da Labaran.
Wani Labaran kuma?
Wallahi wani ne da muka haɗu da shi a ƙauye ya bani kulawa sosai.
Kina ganin kuma ba son ke ke yi ba?
A'a, ni dai bai faɗa mun ba.
Au, sai ya faɗa maki? Amma bari in tambaye ki, ke kuma fa?
To, ni ma dai kawai dai kewarsa nake.
Kin ga, ki tashi kawai. Dama na zo ne kan magana shirye-shiryen bikinki. Don haka ki tashi mu je mu ga abin da ya kamata ni ko?
Na sha'afa, mu tafi kawai.
Wato Haji, abin da ya sa hakan damuwa ce a tare da shi. Eh, da Allah zai sa ya cire abin da yake cikin zuciyarsa. Insha Allah da zai samu sauƙi. Amma wannan allurar da ne masa za ta sa ya ɗan sarara.
Mun gode, mun gode. Mun gode, to nawa za a baka?
A baba, ki bari ko ni zan bashi.
Za ka bashi?
Zan bashi.
To an gode, Allah saka da alheri.
Allah ya sauke.
Amin amin.
Amma likita.
Adalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Labaran. Wannan shigar kuma ta zuwa ina ce?
Ai na yi wannan shigar ne saboda mu ɗau hoto da ke ko da kin tafi in ajiye tarihi.
To ni ai ban san da wani zancen zuwa yin hoto ba, da ka faɗa min ai da sai in shirya, amma bari in
A da a'a, dakata. Ai ke ko baki kwalliya ba, kullun kyanki ƙara ƙaruwa yake. Kalle ke da kike mai kyau, tafiyar ki mai kyau, sa kayan ki mai kyau, iya haka ma jamilin jiddan.
Kaga ya ishe ka haka nan.
Labara? Wai aka bata shirya ba ne?
A'a.
A'a, ka sa abin nan ke son faɗa kenan ya riga ni?
Kun ga duk ya ishe ku, ba dai hoto ba? Saurara, yanzu kan ina mai hoto ba hoto ba, ina mai hoton yake?
Gashi nan.
Ni gaskiya ba zan fara wannan hoton ba sai an bani style. Ba haka ba za ka yi ba. Ina wannan jarumin da yake tsayuwa Ali Dawayya? Yawwa haka.
Yawwa.
Kai.
Kin ga ɗan koma haka ba? Yawwa, yawa ina abokanka ku shiga.
Ka sa laya a wuya ka amali. Amma akwai kwai kwai.
Kai ba lilo za ka yi ba.
Shi fa wannan mai zubin mai layan nan a wuya ka amale. In ba nuna ma akai ba gaba ɗan ka duba ya tsuke kukunsa ya gaji da ɗauri.
Haka ba ka sauke hannunka mana.
Ina da sha mu yi kamar za mu yi sallah.
A ka sauke hannunka.
Ka ga sauƙi hannunka da Allah ba ka. Yawwa.
Haba. Allah wahid, kuɗin balarabe ya ƙare ya ce Allah wahid.
Buɗe mana ƙofa ka ji yau.
Kai. Ah. Kai, wai tsaya tukunna ma in tambaye ka. Ta yara.
Eh.
Na tuno ban tuno ba.
Eh.
Wai gidan nan da muka je.
Eh.
Wai shi wannan abin saurayinta ne shi ko kuma a'a?
Wa an can?
Wannan mai zubin galan-galan ɗin.
Kana ganin yarinya ƴar kuyar take gama kamar an zaro allura a cikin ruwa? Ka ce dan uwanta ne?
Ai ni tsoro suka ban.
Eh, da aka yaya.
To ai na ga duka ma ba su da hankali sosai. Gaba ɗaya har abokan.
Amma ai kana ganin yarinyar nan.
Allah tsoro ibani.
Kana ganin da wata laya a wuya.
Ni fa kai ina nan ba shi da hankali.
Shi wannan mai kware molo ake ce mai kan nan kamar an lahi da taɓarya.
Lokacin da na ɗaga ka.
Eh.
Ai ba ka ga kaina haƙi za buɗe waiwaiwa nake ba.
Ai kana waigowa Allah zai makaru.
To ai ji nake zai rintumo a guje ya goka yanda kake ɗan kaɗan ɗin nan. Allah.
Amma ka da ke sallar
Sunan wani memory wai 1 gig.
Ka da ke sallar rai ɗinka na sati ɗaya. Kai dai ka bari kawai. Buɗe mana da ɗaki kaji. Ya aka yi?
Kai.
Eh?
Ina ɗan mukullin nan ne?
Wani mukulli kuma kai da na baka ajiya aka raina ma hankali? Kakka mai da ɗan uwan ɗayan ma.
Ta. To ka gana yadda mukullin nan.
Kai. Ba yawa kai ba. Ina lokacin da nake aka faɗa ka.
Eh.
Ina ji ana haka ana kuzuro ka, ana haka ana kuzuro. Ana haka. Ina wani mai sankon nan? Kai ne ya janye ɗan mukullin.
Lafiya? Me yasa miki kika zo ki zauna? Ki ta tunani. Na karanci tun da kika dawo daga ƙauyen nan. Kika faman tunane-tunane lafiya?
Babu komai Mami, kawai ina tunanin ƙauyen ne da mutanen da ke cikin ƙauyen, da yadda muka saba da su cikin ƙanƙanin lokaci, kuma har yanzu tunaninsu ya ƙi fita daga cikin zuciyata.
Banda abinki Hauwa, ina ruwanki da wayansu mutanen ƙauye. Ni a ƙauye har da zaki wani damu kanki da abin nan kawai daga zuwanki shikenan sai ki zo ki zauna ki ringa damun kanki.
Mami kenan. Wani sa'in abin da ba mu ɗauka da muhimmanci ba shi ke da muhimmanci a gare mu.
Ko? Kaman yaya kenan?
Gaskiya na samu kulawa daga wurin Labaran. Sai na ji kamar kar in rabu da shi. Na ɗauke shi matuƙar ɗan uwana.
To shi Labaran ɗin a can kuka haɗu da shi a ƙauyen?
Maganganun suna da yawa, Mami.
Ina jin ki.
Tabbas, Labaran yana cikin damuwa. Na ga fargaba a cikin idanunsa lokacin da za mu rabu.
Shi Labaran ɗin a can ƙauyen kuka haɗu da shi? Waye shi?
Labara, sannu. Sannu. Labara. Kaga abin da likita ya ce. Likita ya ce ka daina takura wa zuciyarka. Za ka samu matsala fa idan kana matsa wa zuciyar nan taka. Dan Allah, dan Annabi ne dai ka yi haƙuri ka cire yarinyar nan a cikin zuciyarka Hauwa. Dan Allah, ka cire Hauwa a cikin zuciyar nan taka.
Mai koko, wallahi ina son Hauwa. Domin ko na yi na yi in cire Hauwa daga cikin zuciyata amma na kasa. Hauwa gurbi ce a cikin zuciyata, amma hakan ya gagare ni.
Wato da kika tafiya gaba ɗaya sai na ji ko ina ya zame mun duhu. Ko ɗaki na fa na shiga duk hasken fitilar da ke ciki jina nake kama a cikin duhu nake. Ai abin ba ƙaramin ɗaure mun kai ba wallahi.
Hauwa, da kamin ki zo garin nan duhu ne da shi, amma yanzu gashi ya yi haske. Daga lokacin da kika tafi kika bani, garin nan zai koma cikin duhu, duhun shi kuma duhun zai ƙaru a ciki. Tabbas zai fi na bayan tukunya duhu.
Kuma tunanin miki magana fa nake miki.
Magana kake?
Wani tunani ke haka da ya ɗauke miki hankali har na tsawon lokaci? Lalle wannan tunanin yana da tasiri a zuciya kuma na menene?
Ba komai.
Ya zaki ce babu komai? Ina miki magana amma kina tunanin wani abu sannan kuma kice ba komai? Ki gaya min menene?
Gaskiya Nazir, sanar da kai abin da ke faruwa ba shi da wani fa'ida.
Ko?
Sai kai.
Wallahi tallahi na rasa me ke damunta, kuma ta faɗa min dai ta ce sunan shi Labaran. Wai a can ƙauyen da ta je suka haɗu da shi.
Ba ƙauye kuma?
Eh.
Au, na tuna da take cin ta ban labarin shi.
Yawwa.
To amma kuma me zai sa ta ringa tunanin shi haka?
To ta ce abokantaka ne tsakaninsu.
Kai, magana nan ta wuce magana abota, kin ji.
To, me kike tunani kenan?
So ne.
So?